من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, a wannan majalisi mai albarka, ba don komi ba sai don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na malamin malamanmu Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda ya mutu hijira na shekara 728. Yau shine zama wato na 10 daidai, a yau 16 ga watan Safar, hijira na shekara 1447, wanda ya daidai da wato 10 ga watan 8 miladiya 2020 wato da biyar. Idan ba a manta ba, sati da ya gabata wato malam ya kawo mana ayoyi da suke tabbatarwa, ko in ce ya fara kawo mana ayoyi da suke tabbatar da wa Allah subhanahu wataala da sifa ta muhabba, wato sifa ta soyayya akan Allah subhanahu wataala yana soyayya, soyayya wanda ta dace wato da zatinsa. Kamar yadda ya gabata ba ɗaya ba biyu a cikin karatunmu, wato shine kowace sifa ta Allah subhanahu wataala wato ba a nufin irin sifa ta ɗan adam, ana nufin sifa irin tashi ta Allah subhanahu wataala. Shi yasa daga mutum ya ɗauki sifan Allah ya sifanta ɗan adam da shi, to ya shiga layin ‘yan bid'an mumathila, wato masu daidaita Allah da bayinsa, ko mushabbiha, masu kamanta Allah da bayinsa, wanda wannan ba tafarki ne na Ahlus sunna wal jama'a ba. Haka nan ko daga mutum ya kore, misali Allah ya ce yana soyayya, sai mutum ya ce a'a, ai ba soyayya ake nufi ba, to nan kuma ya shiga layin mu'attila, wato masu kore sifofin Allah subhanahu wataala, ya shiga layin mu'awwila, wato masu juya ma'anan sifofin Allah subhanahu wataala. Daga kowace sifa da ta tabbata na Allah subhanahu wataala, wato za mu tabbatar da ita bisa yin da ya dace da zatin Ubangiji. Abdun wa rabbun kaifa yajtami'ani. Ibn al-Qayyim yake cewa bawa da Allah ya za a ce sun haɗu, ya za a ce wai daidai suke? Kaga ba ɗaya suke ba. To ranar mala ya fara kawo mana ayoyi wato da suke nuna cewa Allah subhanahu wataala yana soyayya, yana so wanda ya dace da zatinsa. Qala al-musannif rahimahullah, mun zai akan wannan ayan da Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wato Allah subhanahu wataala qul, kace musu, wato kace wa mutanen duniya gabaki ɗaya, in kuntum tuhibbuna Allah, wato idan kun kasance kuna son Allah, wai ku musulmai, ku muminai, in dai da gaske kuna son Allah, to Allah ce fattabi'uni, kace ku bi ni. Wato alaman kuna son Allah, wato ku zamanto kuna mun biyayya. Idan kun yi haka yuhibbukumullah, wato Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kai Allah ma zai gafarta muku zunubanku. Wannan ayan shine wasu daga cikin malaman tafsiri suke ce mata ayatul mihna, wato aya ta jarrabawa. Shi yasa muka kawo a zama da ya gabata, muka kawo maganar Hasan al-Basri, yake cewa za'ama qaumun annahum yuhibbuna Allah faftalahum Allah bi hadhihi al-aya. Yace wasu mutane sariya cewa su masoya Allah ne, suna son Allah, suna son addinin Allah, to Allah sai ya jarrabe su da wannan aya. Me ya jarrabawan? Fattabi'uni, in dai har kuna son Allah, to kace musu ku bi ni. Da ka alaman bawa yana son Allah shine magana bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin duk abin da ya zo da shi. Ita sunna ba a wato canki-canki a cikinta. Ya zamanto wanda ta maka daɗi ka ɗauka, wanda ba ta maka daɗi ba ka ajiye. Ya nuna kenan wanda ka bin ma ba wai kayi ta ba ne wato dan kana so, a kayi ne dan ta dace da san ranka. Wannan sai ya zamanto ya koma wani abu daban ba ibada ba. Da haka wajibi ne mutum duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wato ya masa biyayya akai.
Shi yasa suke cewa ma'anan ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, duk lokacin da kace na shaida Annabi Muhammadu wato dan aikan Allah ne, suka ce ma'anan shi na farko, suka ce tahqiqur risalati lahu, suka ce tabbatar masa da manzanci. Abu na farko da ake nema a gurinka kenan, wato ka yadda ba kokwanto, babu shakka, wato shi annabin Allah ne, sannan kuma shi ne cikamakin annabawa, bayan shi babu wani annabi. Domin duk wanda ya kudirta, suka ce akwai annabi bayan annabi Allah, suka ce kafiri ne, ya yarda ba musulmi ba ne. Shi yasa ƴan qadiyaniya, wato mabiya Mirza Gulam, malamai suka kafirta su, wanda kusan a zamanin da aka same shi a inda ya ce shi ma annabi ne, ya ce an turo shi, malamai suka ce wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne. Haka nan ya addinin hadatha, wanda suna ga har yanzu wato ana iya turo annabi, bal ma babban shehun su wato mai jansa akan na addinin annabi ne. Sun yadda da musulunci, ba su yadda da addinin musulunci ba, sun yadda da musulunci, amma suka ce idan shamsu kuwirat, wannan na cikin dalilansu. Allah ce idan rana aka nade ta, suka ce musulunci kenan, wato an nade shi yanzu ba haskensa. Wannan hadisin addinin hadasa shi ake abin nan, to wannan kafirai ne. Da haka mutum ya yadda shi annabin Allah ne kuma shi annabin ƙarshe ne. Sai na biyu suka ce ta'atuhu fi ma amar, yi masa biyayya cikin duk abin da ya umarni. Ya zama to mutum bai da zaɓi, bai da canki-canki a duk abin da ya tabbatar sunna annabin Allah. Amma daga mutum ya zama to zaɓi yake, a wannan ba Ahlus sunna wal jama'a ba ne. Dole ya zama to mutum duk abin da annabin Allah ya zo, ta'atuhu fi ma amar. Suka ce wa tasdiquhu fi ma akhbar, da gazgata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Duk wanda ya musanta hadisin annabin Allah ɗaya tabbatacce kafiri ne. Ko kuma misali mutum ya ji a'a ba za a karanta wannan hadisin ba sabila da wasu ba za su ji daɗi ba, shi ma kafiri ne. Yawa dole mutum ya yi imani da hadisin annabin Allah da ya tabbata, kuma dole ya fito da shi ya karantar da shi, sawa'un mutane suna so ko ba sa so. Wannan wajibi ne. Amma misali a ce ai wani hadisi an karanta su wasu ba za su ji daɗi ba, ko za a rabu, to Allah ya raba mu akan haka. Ko wasu ba za su ji daɗi ba, to Allah ya sa kar su ji daɗi. Munafurci na cikin zuciyarsu ne wato ya hana su wannan jin daɗin. Shi yasa wasu irin hadisan iyayen annabi Allah suna cewa wai ai in ana karantawa ma kamar ana tona asirin musulunci ne. To ai dama musulunci shi bai da wani asiri. Komai na musulunci a fili yake. Bai da wani asiri rufaffe. Kuma abin da wanda ba su gane ba suke faɗan wannan magana. A yanzu ba akwai arnan da sun fi musulman ma sanin musulunci. Wallahi akwai wanda ba musulmai ba ne, Yahudawa ne, amma wala sun fi musulmai sanin musulunci. Yanzu akwai littafi mai suna Mu'jamul Mufaharas. Wannan littafin duk wani wanda ke aiki a hadisi, musamman gurin inganta ko raunanawa, to yana koma zuwa ga wannan littafin. Yana cikin manya-manyan maraji da ake komawa gurin nemo hadisai. Mutum za ka iya shekaru kana neman hadisi ka rasa, amma ka je littafin a cikin minti 5 za ka samu shi. Wallahi arna ne suka yi shi. Arnan ma baƙaƙen arna mustashriqun, wanda ba su ma yadda akwai Allah ba. Ka kenan mutum ya zo ya ce ana rufa ana tona asirin musulunci, a wannan hayaniyansa ne sai ake faɗan wannan. Da haka wa tasdiquhu fi ma akhbar. Duk wani labari da annabin Allah ya bayar, in dai ya tabbata ya inganta, to mun yadda da shi. Wannan ita ce hanya ta Ahlus sunna wal jama'a. Daga mutum an gaya masa hadisi annabin Allah ya fara jin abin ya gagara karɓan kwakwalwansa, to lalle ya nemi imaninsa. Ka zargi kwakwalwanka da hauka, ka tabbatar da hadisi annabin Allah. Yanzu hadisin da manzo Allah yake faɗa cewa mala'ika ya mari Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa. Wasu suka ce ya ma za a yi haka? Ya ma za a ce wai mala'ika ya zo an mare shi? To mu mun yadda Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa. Kabila da hadisi na muttafaqun alai, wato hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Suna cewa to idan har ya zo da niyyan ɗaukar rai ne, Allah ce ba za a ƙara wa kowa ba. To ya aka yi shi Annabi Musa ya zo ya mare shi har mala'ikan ya juya? Kenan Annabi Musa an zo ɗaukar ran shi an ƙara masa kenan. Malamai suka ce a'a, dama asali ya zo iftila'i ne, ya zo jarraba Annabi Musa ne, ba ya zo ɗaukar ransa ba ne. Suka ce marin da Annabi Musa kuma ya masa idansa ya tsiyaye, suka ce daidai yayi. Ya da gidansa ya shigo ya ce na zo ɗaukar ranka. Kaga mutum ya zo gidanka ya ce ka zo ɗaukar, ya zo ɗaukar ranka, yin da ƙarfin ke kare. To ire-iren su Abdul Jabbar da ire-iren su zindiƙai sun Musa wannan hadisin, to mu mun yarda da shi. Hadisin da Allah subhanahu wataala annabi Allah ce zai take wuta. Za a loda mata kafirai, a loda mata kafirai. Sai Allah ce mata hal min mazid, ay wato halim talati, shin kin cika? Wa taqulu hal min mazid, ce shin akwai kari? To.
To wannan hadisan ma wai sun ƙaryata. Sai Allah ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Wa Allah ce ya ce zai cika wutan jahannama da aljanu da mutane. To ya kuma annabi zai zo wannan hadisin Allah ya ce, domin an ce mata ta cika, ta ce akwai ƙari, sai Allah ya take ta da kafan da digadiginsa wanda suka dace da zatinsa. Sai ta ce qat qat, wato yanzu ya isa. Da suka ce ai wannan hadisin ya saba wa ayan Qur'ani ma. Tun daga Qur'ani Allah ya ce wala amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Allah ya ce za mu cika wutan jahannama da aljanu da mutane. Wai ga hadisi a Bukhari kuma ya ce Allah da kafofin shi zai cika jahannama. To mun yadda da wannan hadisin da Allah ya ce zai take wuta. Kuma a cikin Qur'ani, inda sun yadda da Qur'ani, shi ma Qur'ani ai ya nuna za ta nemi ƙari. Alim talati wa taqulu hal min mazid. Da haka kowane zance idan ya tabbata na annabin Allah to mun yi imani da shi. Sawa'un ya dace da tunaninmu ko bai dace da tunaninmu ba. Duk lokacin da nassi ya zo ka ji tunaninka ya gagara karɓan shi, to ka zargi tunaninka ba wai ka zargi nassin ba. Kaza Ibnu Taymiyya wato ya littafi akan dar'u ta'arudul aqli wan naql. Yace wato tunkuɗe cin karan hankali da nas. Wato duk wani wakkakken hankali baya faɗa da nassi, baya cin karo da nassi. Daga mutum wata aya ko na hadisi ya ta fara masa haka, to lallai ya abin nan ɗinsa, ya binciki hankalinsa. Daga cikin wata tasdiqu fi ma akhbar, suka ce washtina bi ma naha anhu wa zajar, da kuma nisantan abin da duk yayi hani akan shi sannan ya tsawatar. Shi ma wannan alama ce ta san annabin Allah. Duk abin da annabi ya ce a bari, mutum ya zamanto ya bari. Duk abin da annabin Allah ya tsawatar, mutum ya zamanto ya tsawatar. Annabin Allah ya hana bid'a. Duk wanda ya zamanto yana bid'a, wallahi ko ya ce shi masoyin annabi, ƙarya yake. To ya da annabin Allah ya hana bid'a. Iyyakum wa muhdathatil umur. Manzo Allah ya ce a hirɗinku wato da sababbin lamura cikin addini, fa inna kullu muhdathatin bid'a. Hadisin Irbad bin Sariya. Annabi ya ce saboda da kowace bid'a bata ce. Wani hadisi ya ce iyyakum wa muhdathatil umur. Wato man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kaga a cikin wannan addinin Allah ya ce an miyar masa. Ba a so. Da haka nisantan duk wani abin da Allah subhanahu wataala wato ya haramta. Wato manzo Allah sallallahu ya hani akan shi. Sannan suka ce tahkimuhu inda tanazu'i. Sanya shi ya zamanto alkali a lokacin ja'in ja. Shi ma wannan alamun san annabin Allah ne. Daga za a zo da wata mas'ala ka ji ai baka so a kawo hadisi annabin Allah ya raba wannan mas'alar. To wannan shi ma alama ce cikin annabin Allah. Yanzu misali wanda ake ta bugawa da su akan qabdu da sadalu. In dai har mutum musulunci ne a gaban shi, sunna ne a gabansa. Hadisai burjik, annabi Allah ce ba wani annabi da ya salla face ya dora hannunsa wato na dama akan haguna. A idan dai har mutum alkali yake nema abin da zai raba musu, ai ga hadisi ya tabbata. Da haka daga mutum ya tsaya yana wani kawo hayaniyarsa, to wannan alama ce ta munafurci. Alama ce ta bid'a. A ce ga annabi ya zo yana rabawa ya ce kaza, kai kuma ka ɗauki wani fahimta na da ukulla qawli inda qawli Muhammad. Suka ce annabi ya faɗa ka ajiye maganan kowa, kowaye. Maliku ne, Abu Hanifa, kowaye ma. In dai annabi Allah ya abin nan, to kai watsi da maganar shi ka ɗauki na annabi. Domin annabi shine Allah kada ya ce wa in tuti'u tahtadu. Allah ce in kun bi shi kun shiriya. Wallahi duk duniya ba shehi ko wani malami da ya samu wannan. Wa in tuti'u tahtadu, Allah sharadi ya kawo. Ce wa in tuti'u, idan kun bi annabin Allah, Allah ce tahtadu, kun shiriya. Ku shiryayyu ne. Ka kauce masa mene? Mafhumul mukhalafa. Kauce masa wato bata bata ne. Da haka suka ce sanya shi a gurin lokacin da aka samu saɓani, a sanya annabi ya zama alkali. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ce ina rantsuwa da Ubangijinka. Allah ya rantse da kansa ya ce la yu'minuna, mutane ba za su imani ba. Sai misali ka tambaya sai yaushe ya Allah, sai Allah ce hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Har sai ka zamo alkali tsakaninsu cikin duk abin da ya faru tsakaninsu. Misali kai ka ce kaza bid'a ne, ni na ce sunna ne, ko ka ce sunna ne na ce bid'a ne, to mu sanya annabi ya zama alkali a tsakani. Daga mutum ya ji ba haka ba to ba mumini ba ne. Wanda sababin sauka wannan ayan kamar yadda zuwa cikin Bukhari da Muslim. Wani bawan Allah ne yana da lambu haka. Akwai makwabcinsa shi ma yana da lambu. To idan ruwa ya biyo ta lambun sannan idan ya gama yin bayi wa lambunsa sai ya toshe wannan ruwan, ba zai karasa lambun makwabcinsa ba. Sai wannan makwabcin ya kai ƙara gurin annabin Allah. Sai annabin Allah ya ce masa lallai idan lambun ka ya samu ka buɗe dan uwanka ma ya samu. Manzo Allah yana faɗa haka, shi wannan mutumin sai yake cewa, wannan sabin sai yake cewa ai ya Rasulullah, kai wannan hukunci ne dan gidan gwaggwanka ne.
Shi yasa kai wannan hukunci. Sai Allah ya saukar da wannan aya, Allah ya ce fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minu, ba za su imani ba. Wato su ba mu'minai ba ne, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka wato mai alkali cikin duk abin da ya faru tsakaninsu. Sannan sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaytu yusallimu taslima. Sannan ba za su ji wani wato kunci a cikin ransu ba cikin abin da ka hukunta, su mika wuya, mika wuya. Daga an ce ma sunna annabin Allah ta abin nan, to kai da annabin Allah ya zama alkali. Sannan suka ce tahqiruhu, afwan, wato tawqiruhu hala kaunihi wa hala mayyiti. Suka ce daga cikin alamun san annabin Allah shine girmama shi a halin yana raye da kuma halin wato yana mace. Shi ma wannan alaman san annabin Allah ne, alaman bin annabin Allah ne, girmama annabin Allah. ‘Yan bid'a suna cewa wai Ahlus sunna ba sa girmama annabin Allah, alhalin ƙarya ne. Wallahi su ne ba sa girmama annabin Allah. Akwai rashin girmama annabin Allah da ya wuce ka kawo abu a ce ga na annabi, ka ce ai na wani Shehu ya fi na annabin nan, fiyu da aniya, wannan ai kafirci ne. To amma tsabar rashin kunya masu irin wannan wai su ne suke cewa mu makiya annabi, wai mu ne ba mu girmama annabi. Alhali Ahlus sunna wal jama'a ka ce kai duk wani abin da annabi ya ce kai za ka yi, duk abin da annabi ya ce ka bari za ka bari. Da haka suka ce girmama shi a halin yana raye da halin da bayan mutuwansa. Suka ce halin yana raye shine mutum kar ya daga muryan shi a gaban annabin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Allah ya ce kun da ku imani kar ku daga sautukan ku akan na annabin Allah. Suka ce sannan kar mutum ya gabaci annabin Allah da magana. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Suka ce bayan mutuwansa girmama, suka ce akwai girmama sahabbansa. Kada ya zamanto a samu wani yana zagin ɗaya daga cikin sahabban annabin Allah, wannan akwai alamar rashin girmama annabin Allah. Ya da wa'annan mutanen su ne Allah subhanahu wataala ya zaɓe su su zamanto abokan annabi. To duk wani wanda ke girmama mahaifinsa ai ba zai ci mutuncin abokan mahaifinsa ba. Da haka suka ce akwai girmama sahabbansa, sannan akwai girmama iyalan gidansa. Ya zamanto mutum shi ma bayi da kunci, bayi da haufi akan duk iyalan gidan annabin Allah. Sannan kuma wato akwai mutum a lokacin da ke masallacin annabin Allah, wato kar ya daga sautinsa, inda kabarin annabin Allah yana gurin. To daga cikin wato girmama annabin Allah idan mutum yana gurin, wato kar ya daga sautinsa. Suka ce wannan shi ma alama ce ta girmama annabin Allah. Daga cikin girmama wato annabin Allah suka ce shine karanta hadisansa da kuma ba su kariya. Shi ma wannan alamu ne na girmama annabin Allah. Shi yasa Imam Malik ya kasance duk lokacin da zai karanta hadisan annabin Allah, sabiya da girmama hadisan da yake yi, na farko sai ya yi wanka, ya sanya turare, ko ba to aka masa, in dai zai karanto abin nan to ba zai karanta ba, sai ya je ya yi wanka ya sanya turare, sannan ya zo ya zauna ya karanto waɗannan hadisan. Wasu daga cikin malamai tarihi masu cewa Imam Malik shi tsaban girmama annabi ko hadisai ne zai karatun hadisi a ƙasa yake zama, ba zai zauna akan kujera ko akan abin nan ba. To wannan duk yana cikin halayya alamu na mene na wato girmama annabi. Sannan kuma wannan shine alamun san annabi, kuma shine alamun bin annabi. Amma idan mutum ya saba wannan, ko ya cika duniya da shi masoyin annabi ne, wallahi ƙarya yake. Kullun yana saba wa sunna, yana cin mutuncin sunna annabi, yana zagin sunnonin annabi, amma kullun yana cika baki. Da haka Allah ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu idan kun kasance kuna son Allah, Allah ce fattabi'uni, ka ce ku bi ni, wato ku mun biyayya. Yuhibbukumullah, Allah zai so ku. Mahallin shahid na malam shine wato yuhibbukumullah, wato Allah zai so. Ai kenan Allah yana soyayya, soyayya wanda ta dace da zatinsa. Allah ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah ce da sannu wato Allah zai kawo wasu mutane wanda ba ku ba, suna son sa, shi ma yana son su. Wannan ya zo a cikin faɗa Allah subhanahu ya ayyuhal ladina amanu may yartadda minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Allah ce ya ku waɗanda kai imani, wato wanda ya ridda ya koma ba ya bar addinin sai bar musulunci, sai Allah ce to fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, wato bai cuci Allah ba, bai cuci addinin Allah ba, kanshi ya cuta. Shine Allah ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannan Allah zai zo da wasu mutane yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wato yana son su, su ma suna son shi. Kakin Allah nuna mene? Yana soyayya. Na'am, wa qawlu da fada Allah subhanahu wataala inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah ya ce Allah yana son waɗanda wato yuqatiluna fi sabili, Wato suke yaƙi dan ɗaukaka kalmansa. Wato ba suna wannan yaƙin dan ganima ba, ba suna wannan yaƙin dan ƙabilanci ba, ba suna wannan yaƙin dan ɗaukan fansa ba, a fi sabili. Wato waɗanda suke yaƙi dan ɗaukaka kalman Allah. Allah ya ce saffan, wato a halin suna sahu sahu. Ka annahum, Allah ce kai ka ce su ɗin yanayin sahun su bunyanun marsus, wato kaman gini ne wanda ya kasance sashin shi yana karfafan sashi, yana manne da sashin shi, shine bunyanun marsus. Da haka nan wato yuhibbul ladina, kun ga wannan shine muhalli shahid na malam, wato Allah yana son waɗanda, sannan ya nuna mana kuma wato suwa yake so waɗanda suke yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah. Kenan duk wani yaƙi da aka yi dan ƙabilanci ko sabba annabi Allah duka duka mutum 45,000, wato shine sunnan hada sahu. Ni da na yi yawo da a gurare da yawa, wallahi har yau ban ga masallaci, har yau ban ga masallaci da ake daidaita sahu irin wannan masallacin ba. Wallahi babu wa nan kasan ba, gurare da yawa wallahi har yau ni ban ga masallacin da ake hada sahu irin nan masallacin ba. Har cikin ɗaliban ilimi kaga ko wasu guraren ko kafan ma ba a haɗawa, ko kafan ma ba a haɗawa. Shi yasa Anas dan Malik lokacin da ya zo garin Madina sai ake ce masa, mi kai inkari, mi kake inkari a gurinmu, wato wanda a lokacin annabin Allah kuna yin shi yanzu ba ma yi. Sai ce ma ankartu shay'an illa annakum la tuqimuna sufufa. Yace ban yi muku inkarin komai, komai kuna daidaita amma ba ku daidaita sahu. Tun a wancan lokacin fa Anas dan Malik ɗaya daga cikin sabon annabin Allah. To yanzu shi ma wannan abu ne wanda ya kasance ruwan dare, 99 masallatai ba a haɗa sau. Wannan ma an ka bashi kafa sai ya kauce, shikenan ka ƙyale shi, kai ka gama naka, shine mai zunubi. Wanda sahabin annabin Allah Nu'man ibn Bashir ya ce ra'aytu ar-rajula yalziqu ka'abahu bi ka'bi sahibi wa mankibahu bi mankibi sahibi. Yace ina ganin mutum yana manna kafadansa da kafadan dan uwansa, wato da digadiginsa da digadigin dan uwansa. Haka fa sahabin annabin Allah ya faɗa. Na'am, Allah ya ce ka annahum bunyanun marsus. Wannan ayan tana tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala sifa wato ta muhabba, ta soyayya. Sannan kuma tana tabbatar mana da falalan wanda ya je yaƙi fi sabilillah idan Allah. Yasa manzo Allah yake cewa babu wani wanda zai mutu yayi fatan a tayar da shi ya ƙara mutuwa har sau 100, ma ya ce sai shahidi wanda ya mutu a filin yaƙi dan Allah. Saboda da abin da ya gani na karama wato da girma. Na'am. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ce wa huwal ghafurul wadud. Allah ya ce wa huwal ghafuru shine mai yawan gafara. Wannan sifan ta gabata a baya. Alwadud sannan kuma mai yawan soyayya. Da kama alwuddu ne. Wato alwadudu sannan shine soyayya. Da haka alwadudu Allah shi mai yawan soyayya ne. Kaga wannan sifa ce daga cikin sifofin Allah subhanahu wa kulla, wanda ita ma sifa ce da take nuna soyayyan Ubangiji. Amma malam bai kawo ta a nan gurin ba. Allah ya ce wattakaza Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riki wato Annabi Ibrahim a matsayin mene? A matsayin khalil. Suka ce khalil shine masoyi wanda bayan shi babu wani mataki na soyayya. Suka ce soyayya tana da mataki 10, to na 10 shine kulla. To Allah ya ce ya riƙe Annabi Ibrahim khalil. Malik yake cewa Ibn Husayn yake cewa ina ma da Ibn Taymiyyah ya kara da wannan aya. To kaga su malaman sunna inda suke. Yanzu nan ba ce ai shi Shehu ne, duk abin da gabe ambata ba kawai babu shi ne. A sai ce ina ma da Ibn Taymiyyah ya kara wato da wannan ayan. Bal ma da wannan ayan wani daga cikin sarakunan musulunci ya yanka wani dan bid'a. Shine mai suna Ja'ad bin Dirham. Yazo yake cewa Allah bai riki Annabi Ibrahim Khalil ba. Yace mattaqadallahu Ibrahim khalilan wa lam yukallim ma'a Musa takliman. Yace bai riki Annabi Ibrahim Khalil masoyi ba. Ai mutane su ne suke soyayya. Yace sannan bai yi magana da Annabi Musa magana ba. Yace mutane su suke magana. A wannan lokacin wannan sarki mai suna Khalid al-Qasri da ya ji wannan dan bidan ya tara masa malamai suka masa tsiye. Irin dai abin da aka yi wa Diljaba suka masa tsiye. Dan sarakunan musulunci haka suke yi, idan mutum ya zo da tsiya da bid'a to sai a taro masa malamai. Sai a ce kare kanka. Daga ya kare kai ba a zuwa aje shi, daga ya kare kanshi ba a aje shi a prison. Kai sai ake yanke masa hukunci. Haka sarakunan musulunci suka dinga yi wa annan zindika. Haka ire iren su Abdul da gwamnatin musulunci ne da tuntuni a labarin su ya canja. Da ya dai a ce Abdul Jabbar mushi. Wala da gwamnatin musulunci ne da ya tafi. To ba ma shi ba, ko wanda yanzu sun ma yi tsiyan kala kala wanda kusan irin nashi amma suna nan ba abin nan ba.
Yanzu wanda ya zo ya ɗauko salatin wani ƙato ya ce ai ya fi na annabi fiw da aniya. Da a gwamnatin musulunci ne ai da yanzu baya ne. Amma yana nan yana ci gaba da kwaban shi da iskancinsa. Da haka shi wannan Khalid al-Qasri sai da ya fita da shi ma filin idi ran sallan idi. Ya kwadaitar da mutane akan layya, ya ambaci falalan layya da mustahabban layya. Yana gamawa ya ce to kowa ya je ya layyansa, ya ce ni ma zan yi layyana. Ya ce ni ma zan yi layyana, ya karanta ya sako yanka shi wannan Ja'ad bin Dirham. Shine ma Ibn al-Qayyim a cikin nuna yake cewa wali ajli za, ya ce dhaha bi Ja'ad Khalid qasri yawma dhaba'ihi al-qurban إذ قال إبراهيم ليس خليله كلا ولا موسى الكليم الداني شكر الضهية كل صاحب سنة لله درك من أكي قرباني. Yace wali ajli za, wato ya ce dan musanta wannan sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala ta kulla ta soyayya, ya ce dhaha, wato yayi layya bi Ja'ad, wato yayi layya da Ja'ad, cewa Khalidul Qasri, wato shi wannan sarki na musulunci mai suna Khalidul Qasri, ya ce yawma dhaba'ihi alqurban, a ranar da ake yayyanka abubuwan da ake kusantarwa zuwa ga Ubangiji, wato ranar layya. Da ya sifanta wannan, da ya musanta wannan sifan, ya gagara kare kanshi a gaban malamai, ya gama kuduban shi na layya sai sauko yanka shi. Yace if qala Ibrahimu laysa khalilahu, a lokacin da shi wannan zindiki yake cewa ai Annabi Ibrahim ba khalilur Rahman ba ne, kalla wala Musa al-kalimud dani. Haka nan Musa wanda ya kasance mai magana wa Allah makusanci, wato shi ma bai magana da Allah. Da haka da malaka cewa da an ƙara wannan sifa guda ɗaya. To wa'annan wato su ne sifofi da malam ya ambata mata wato na muhabba, wanda suke nuna Allah subhanahu wataala wato yana so. Malam zai shiga sifa ta gaba. Malam ya ce Bismillahir rahmani arrahim. Aga ya shiga sifan arrahman arrahim. Wannan arrahman wato suna ne na Allah, sannan kuma sifa ne na Allah. Ce bismillahi, wato ina farawa da sunan arrahman arrahim. Malamai sun yi tabbasarori wannan arrahman da arrahim. Wasu suka ce ma'anan arrahmanu da arrahim suka ce duk ɗaya ne. Wato mai rahama. Arrahmanu mai rahama, arrahimu mai rahama, wato kaman ba su da bambanci. Wato Allah shine mai cikakkiyar rahama. Wasu kuma suka ce akwai bambanci. Arrahman suka ce ita ce gamammiyar rahamansa a nan gidan duniya. Sannan arrahim wato ita ce rahamansa wa muminai kawai a can lahira. Shine wa kana bil mu'minina kaga rahima. Wato ya kasance rahimun ne wa mu'minai, kaga rahim wato wa iya mu'minai kenan. Amma sauran bayi da sauran halittu wa rahamati wasi'at kulli shay. Allah ya ce rahamansa ta warci ko ina wa kowa da kowa, har wa kafiri, har wa dabbobi a nan gidan duniya. Amma ar-rahim kuma wato sifa ce tashi ta abin nan. Wasu ma suka ce ma'anan ar-rahmanu mai cikakken rahama, ar-rahimu mai kuma isar da wato rahaman sau bayi, wanda wannan shi yafi zama daidai ko da a larabcin. Ar-rahmanu mai cikakken rahama, ar-rahimu duk da wancan ma'anan da aka ambata su ma duk sun shiga. Ar-rahmanu mai cikakken rahama, ar-rahimu mai isar da rahaman sau bayi. Wanda suka ce wannan ar-rahman wato shine suna na biyu wato daga cikin sunan nakin Allah. Dama asali jagoran sunan Allah shine Allah. Duk wani suna na Allah subhanahu wataala yana bayan Allah ne. Suka ce suna na biyu shine Ar-Rahman. Suka ce shi yasa shi wannan suna Ar-Rahman ba a kiran dan adam da shi, ba a sawa dan adam da wannan, ba a kiran Allah da Ar-Rahman, ai wani Allah. Ba a kiran wani Allah da mene Ar-Rahman. Kamar inda ba a ce wani Allahu, haka nan ba a ce wani mene Ar-Rahman. Suka ce suna ne shine suna na biyu. Qul Allah aw ud'u Ar-Rahman. Allah ya ce ko ka ce Allah ko ka ce Ar-Rahman. Da ka ce shine suna na biyu. Suka ce amma wannan Ar-Rahim ana iya kiran sunan bawa da shi. Kamar ga annabi Allah ya ce wato laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum mene harisun alaikum bil mu'minina, sai ya ce raufun rahim. Sai Allah ya kira annabi Allah da rahim, wato mai rahama. Kaga wato ya zamanto an kira bil adama da wannan sunan, amma ar-rahmanu ba a kira mutum da wannan, kamar Allahu ne. Da haka wato wannan sifa ce da take nuna Allah yana da cikakkiyar rahama, wanda akwai hadisai da yawa da suke nuna haka. Manzo Allah ya ce Allah yana da rahamomi guda 100. Manzo Allah ya ce a cikin rahamomi 100 nan ya riƙe guda 99 a gurinsa. Saura guda ɗaya ita ya sako da ita ban ƙasa. Manzo Allah ya ce a cikin wannan ɗayan bayi suke jin tausayin junansu. A cikin wannan ɗayan Dabbobi suke jin tausayin 'ya'yansu, amma guda 99 Allah ya riƙe zai raba ta wa mu'minin tashin kiyama. Allah ka sanya mu a ciki. Wata rana shi ma kamar yadda zuwa cikin Sahih Muslim, wata baiwa an kamo ta, da aka kamo wannan baiwan sai ta hango ɗanta ɗan ƙarami, shi ma an kamo shi haka, sai ta zo da gudu ta ɗauki wannan ɗantan tana shayar da shi. Sai manzo ke cewa, shin kuna ga wannan za ta jefa ɗanta a wuta? Suka ce ina ya ma'aikin Allah, ba za ta jefa ba. Kuma ya ce to yin da Allah yake jin tausayin bawansa, rahaman Allah ga bawan shi yafi na wannan matar. Kaga dai irin soyayyar mahaifiya da ɗa, to aka ce soyayya da rahaman Allah yafi na uwa da ɗa. Allah ka samu a cikin wannan rahama. Wanda wannan rahaman khasun ne lil muwahhidin. Duk girman rahama Allah nan wato ga masu tauhidi, ga masu aqida. Amma daga mutum ya mutu yana mushriki, a ba cikin wannan rahama. Duk aikin mutum na alkhairi inda yana mushriki to ba cikin wannan rahama. Wanda yau gashi da dama dama manzo Allah ya faɗa yake cewa tashin kiyama ba za ta yi ba sai wani ɓangaren wannan al'umman sun bauta wa gumaka. Annabi ya ce tashin kiyama za ta yi sai an samu a cikin wannan, kuma an samu. Yanzu masu zuwa kabarin Shehu ne ba gumaka ba ne, wallahi tallahi gumaka ne. Masu sanya hoton Shehu ne suna roƙo, suna ga ai suna kare su ba, yana gan ya sa motan shi ma ba zai yi hatsari ba, gumaka ne. Na'am, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ya Ubangijinmu, wato kayalwaci dukkan komi gurin rahama da kuma ilimi. Wato rahamanka ta yalwaci dukkan komi, har kafirai, har dabbobi, wato suna cikin rahaman Allah a nan gidan duniya. Wa ilma, sannan wato iliminka ya yalwaci dukkan komi. Wato ba wani abin da Allah subhanahu wataala bai da ilimi akai shi, huwa bi kulli shay'in alim. Na'am, sannan Allah ce wa kana bil mu'minina rahima, ta lahiran kenan. Allah ce ya kasance shi mai rahama ne wa mu'minai. Ka kafirai ba su shiga ba, mushrikai ba su shiga ba. Ko miye duk cewa kai masoyin annabi ne a baki, in dai mutum yana shirka wallahi ba cikin rahaman Allah. Ba cikin rahaman Allah. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah ce rahamata ta yalwaci dukkan komi. Wato ba abin da baya cikin rahaman Ubangiji. Dabbobi, ƙwari, kafirai, mushrikai, kowa a nan gidan duniya sabiya da yana shakan iskan Ubangiji rahama ce. Yana cin abincin Ubangiji rahama ne, yana shan ruwa Ubangiji rahama ne, ga rayuwa da Allah ya bashi na numfashi rahama ne. Wanda irin wa'annan rahamomi da ni'imomi Allah can an lissafa su ba za su lissafa ba, ba za su lissafa ba. Kataba rabbukum ala nafsihi rahama. Allah ce Ubangijinku ya wajabta, shine kataba, ya wajabta akan kansa wato rahama. Wato ya wajabta dole zai rahamshe bayinsa, zai ji kansu, zai ji tausayinsu. Allah ya wajabta wa kanshi. Kaga wannan aya ce da take ta Allah subhanahu wataala mene sifa ta rahama. Wa huwa, Allah ce wa huwa al-ghafurur rahim. Allah shi mai yawan gafara ne, sannan ar-rahimu, sannan kuma shi mai yawan wato jin kai ne, shi mai yawan tausayin bayinsa ne. Kaga shi ma wannan sifa ta mene ar-rahim. Allah ce fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Allah ce Allah shine mafi alkhairin mai kiyayewa, shine fallahu khairun hafiza. Allah shine mafi alkhairin mai kiyayewa. Idan mutum Allah ya kiyaye shi, idan mutum Allah ya kare shi, to ya samu kariya. Idan mutum Allah ya kiyaye shi, to lalle mene ya samu kiyayewa. Amma duk wata kiyayewa kuma bayan ta Allah ta ƙarya ne, shiriri ta ce, hayaniya ne. Amma idan Allah ya kare ka, to lalle ka samu kariya. Shi yasa mutum kowane irin abu kake gani na sababi da zaka bi na ba da kariya wa kanka, kar ka yadda ka ji wani sababi da za ka kare kanka wai yafi na Allah ne. Kar ka taba ji wata bindiga da kake da shi a gidanka ko wasu masu gadinka, ka ji wai su sun ishe ka har da za su iya kare ka. Wallahi ayatul kursi zalla idan kai, wallahi tafi duka sojojin duniya na su zo su zaga gidanka. Wallahi tafi zallan ayatul kursi in ka karanta. Ga kuma sauran da addu'o'i da Allah subhanahu wataala manzo Allah sallallahu alaihi wato yi bayanin su na kariya. Manzo Allah ce idan mutum ya wayi gari da safe kace bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Manzo Allah ce har kayi yammaci ba abin da zai same ka. Haka nan idan kai yammaci ka faɗi wannan har kayi wayi gari ba abin da zai same ka.
Ga su Ayatul Kursi, Annabi Allah ce idan ka karanta cikin dare shedan ba zai kusance ka ba. Da haka fallahu khairun hafiza, Allah ka kare mu. Yawa, ba a neman kariya da laya, wannan shirka ne, kafirci ne. Mutum ya ɗaura guru ko laya don kariya, wannan kafirci ne, shirka ne, haɗa Allah da wani ne. Sannan ba a dogaro da kariyan wasu a mutum ya sun ishe shi, mutum ya allaka shi akan wasu masu gadin shi, wannan shi ma shirka ne. Allah ce wa huwa arhamur rahimin. Allah ya ce shine mafi rahaman masu rahama. Wato in akwai wani mai jin tausayi, Allah ya ce to shine mafi jin tausayin wato bai sama da shi. Kun ga wannan duka Ibn Taymiyyah yana kawo maka ayoyi da suke tabbatarwa Allah subhanahu wataala da sifan mene? Rahama. Na'am. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu. To mala ya sauka a sifan wato rahama ya koma wata sifa ta daban. Shine sifa ar-rida, wato sifa ta yadda. Allah yana yadda wanda ta kasance wanda ta dace da zatinsa. Irin yadda na mutane la, kana ce irin na mutane ka zama mumassila, ka zama cikin masu kamanta Allah da bayansa, ka shiga cikin mushabbih. Idan kuma ka kore ka ce a'a, ayin ka ce Allah yana yadda, ai mutane su ne masu yadda, to nan kuma ka shiga cikin ƴan mu'attila. Wannan din nau'i ne na ƴan bid'a. Da haka Allah yana yadda yadda wanda ta dace da zatinsa. Shine Allah ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yadda da su, wato su ma kuma sun yadda da Allah. Kake ne nuna mene? Ya nuna Allah subhanahu wataala wato yana yadda. Wanda wannan ayan ya zo a gurare da dama, kamar su sabba annabin Allah, da Allah ya ce Allah ya gafarta masa, ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Sun yadda da Allah, Allah shi ma yadda da su. Wanda suka ce a ka'ida kuma duk wanda Allah ya yadda da shi to ba ya fushi da shi. In dai Allah ya yadda da mutum to shikenan ya hai, ko yayi wani laifi Allah ba ya kinsa. Shi yasa ran da Sayyidina Uthman jaishul usra, lokacin da ake neman wato wannan rundunan za ta fita, Sayyidina Usman sai ya kawo dirhami 1000 sai ya aje a gaban Annabi. Allah ya ce gashi, sai yi guzuri da shi. Sai Annabi Allah ya ce ma darrabna Affana ma fa'ala ba'da zalika al-yawm. Ya ce ba abin da zai cutar da ɗan gidan Affan duk abin da ya aikata bayan yau ɗin nan. Allah ya riga da ya yarda da shi. Duk abin da zai yi ko da na laifi ne to Allah ya yarda da shi, ba zai abin nan ba. Haka nan wanda suka je Badar, su ma Allah ya yarda da su. Duk abin da suka yi Allah ya yarda da su. Ga wannan mutumin da ya tura leta yana tona asirin Annabi, Umar ya ce bari in sare kanshi. Manzo Allah ya ce ai ya je yaƙin Badar. Allah kuma ya ce duk wanda suka je yaƙin Badar to su aikata abin da suka ga dama, yan aljanna ne su. Komai suka ba zai hana su ga aljanna ba. To wannan shine wato sabanin yaddan Allah da na dan adam. Dan adam zai yadda da mutum wani lokaci wani abu ya ƙara bayyana masa ya ji ya ki yadda da shi, wato ya tsane shi. Amma duk wanda Allah ya yadda da shi to baya fushi da shi. Yasa da wannan malamai suke cewa sabon annabin Allah ko da sun yi wasu laifi sun tsallake. Tabbas a cikin sabon annabin Allah ko wanda sun yi kurakurai. Dama ba wanda ya ce sahabi masumi ne, ba wanda ya taba ce masumi ne, amma kuma adalai ne. Kulluhum udulun, dukkan su adalai ne, amma ko ba masumai ba ne. Shi yasa daga dan shi'a ya kawo maka sahabi ai yayi laifi kaza, sai mu duba mu gani shin da gaske yayi wannan laifin, sai ya tabbata laifi ne, sai mu ce eh yayi, amma kuma Allah ya ce yarda da shi dan aljanna ne. Wani da wani sun gudu ranar yaƙin Uhud, sai mu ce sun gudu, amma Allah ya ce yan aljanna ne, kuma ya ce ya yafe musu. Ai daga cikin shubuwa wanda suka kashe Sayyidina Usman akwai wannan, suka ce ai ya gudu ranar yaƙin Uhud. Aka ce eh ya gudu, to sai mene? Allah ya ce ya gafarta musu. Innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu. Allah ce wa laqad afa Allahu anhum. Allah da ya ce sun gudu sai ya ce ya kuma yafe musu. Ba shikenan ba? Shikenan Allah shi aka yi wa laifin, to ya ce ya abin nan. Haka daga dan addinin Shi'a, dan kusan Shi'a addini ne na daban. Kar ka taba jin Shi'a musulmai ne, wallahi addini ne mai cin gashin kansa. Shi'a daban, musulunci daban. Ba mu da alaka da yan addinin Shi'a. Shi yasa wani malami daga cikin su ma ya adalci, wani babban malami ya ce Allahn mu daban, Allahn su daban. Kaga abin da ya faɗa gaskiya ne. Domin su a gurin su wannan a'imma din alloli ne. Akwai a cikin su wanda suke Sayyidina Ali Allah ne. Akwai yan Fatimiya suna ga Fatima Allah ne. Akwai wanda tun Sayyidina Ali yana raye suke ce masa wato Allah Allah Allah. Har ma ya sa aka ringa kona su. So annan mutane Abdullahi bin Saba kenan, Sayyidina Ali ya sa aka ringa kona su da wuta. Yace ko ku tuba ko ku sani. Da suka ki tuba ya sa aka ringa kona su.
Kaga Allah su daban, namu daban. Haka nan a gurin su annabin su daban, namu daban. Mu annabi Muhammad shine annabin mu. Amma a gurin su akwai yan gurabiya wanda su a gurin Sayyidina Ali shine annabi. Suka ce wai dan kama, ku ji arnanci ba, wai dan kama da annabi da suke da shi da Sayyidina Ali, wai suna guri ɗaya. Da aka zo kawo wahayin, sai mala'ikan ya rikice waye Muhammadu waye Ali. Amma asali wa Aliyu ya kawo sai ba wa Muhammadu, sai ba wa Muhammadu. Kaga ya nuna Allah bai masa abin da yake yi ba. To wannan kafirai ne. A gurin ya addinin shi a sabon annabin Allah duk sun ridda sai mutum uku. Waɗanda suka fi zama daidai a gurin wanda ai ruwan da aka fi samu mafi yawa shine mutum bakwai. Da annabi Allah ya ce mafi alkhairin al'umma, amma a gurin yan shi'a ba haka ba ne. Wannan tunda al'ummar da aka ce ta ridda ai ba zance mafi alkhairin al'umma. To ai ya gurin su bai wuce mutum bakwai ba. Mu khalifan mu na farko a musulunci shi shine sayyidina Abubakar. Amma su a gurin yan addinin shi'a sayyidina Abubakar wato dan fashi ne. Sayyidina Umar dan fashi ne. Sayyidina Uthman dan fashi ne. In ka ji sun ce ma awwalu da Thani da salisu, to wa'annan mutane suke nufi. In sun kara ma sun ce ma indo, wato na Aisha kenan. Wanda duk wanda ke irin wannan aqidan ba musulmi ba ne. Yawa, shi yasa Abu Zur'atar Razi ya ce idza ra'aita rajulan yab'anu fi ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa'alam annahu zindiq. Yace daga kaga mutun yana sukan sabon annabi, ya ce to zindiki arne ne. Yace sabiya da su, ya ce yana ƙoƙarin ya soki shedunmu ne. Su annan sabon su ne shedunmu. Su wa suka zama da alqur'ani. Su annan sabon su ne. Kaga duk lokacin da shaida aka yi suka akan shi, to fa wannan abin da ya zo da shi din ya zama to ya tashi daga aiki kenan. Ita suna so kawai su bata mana Qur'ani da hadisi. Shi yasa su ma ƴan uwansu ƴan addinin tatsini. Idan an bi addinin tatsini ba sahabi. Sai guda ɗaya kwalli ɗaya. Shine Zaid ibn Harisa, Zaid. Shi din ma Zaid aka ce Qur'ani, Allah bai ce Zaid ibn Harisa ba. Falamma qada Zaid. Da haka kaidan yan tatsini kaga sahabi mene? Sahabi da yake da shi. To shi ya zo a cikin Alqur'ani mai girma. Sai da kuma gabawa da wauta. Ai Qur'anin nan daga gurin Annabi aka ji. Kuma sahabban nan su suka rawaito wannan Alqur'ani, amma shi Zaid shi rawaito wannan Alqur'ani shi ɗaya. Ai tun a nan gurin ya kamata a ce su yi watsi da Alqur'ani. Ya kamata duk wani Qur'ani da ɗan tatsi ne zai karɓa ya zamanto ta gurin Zaidu zai karɓe shi. Tunda Zaidu shine kadai sabin annabin Allah, shi kadai Qur'ani ya ambata. Ko ba haka ba? Shi kadai Qur'ani ya ambata. In dai ba da zallan Qur'anin za a yi aiki, to duka kusan tafiyan su ɗaya da yan addinin Shi'a. Da haka sabon annabi Allah, Allah ya yarda da su. Ba mu ce su ma'asumai ba ne, suna kuskure. Ai bayan annabi Allah akwai wanda sun ridda kuma suka ƙara dawowa cikin addinin musulunci kuma aka karɓe su. Akwai wanda ma sun ce annabawa ne bayan annabin Allah kuma suka tuba kuma aka karɓe su kuma suka fita yaƙuƙuka na musulunci. Har ma ɗaya daga cikin Sayyidina Umar yake cewa a nemi shawararsa a gurin yaƙi amma kar a bashi komanda. Ya riya cewa shi annabi ne bayan annabin Allah. Shine wane? Waye wanda ya dawo bayan ya ridda ya ce shi annabi ne ma. Bayan wannan ya dawo aka fita yaƙi da shi na musulunci. Saboda da ya san sirrika na cin nasara wato a yaƙi, ya san yadda ake ba da shawarwari wato a yaƙi, ya san tsare-tsaren yaƙi, sai na ce a nemi shawarin shi. Wane ne shi? Da haka cewa wai ba su kuskure, ba wanda ya taɓa ce sahabi ba ya kuskure. Ba ga Ma'iz ba sahabi ne, ya zo cewa annabi Allah zanaitu fa Tehran, ya ce na yi zina ka tsarkake ni, kuma sahabin annabin Allah ne. Ƙarshe aka jefe shi. Wasu sahabbai suka suna taɗin sa wata rana manzo Allah yake cewa yayi tuban da za a raba wa mutanen Madina duk da sun shiga aljanna. Kaga ba wai nuna ba sa kuskure ba ne, suna kuskure amma Allah ya ce ya yafe musu. Na'am, da haka wannan ita ce sifa ta ar-rida, radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce ya yadda da su, wato sannan su ma sun yadda da mene? Sun yadda da Allah. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana. Kaga bayan ya kawo sifa ta yadda, sai kuma ya fara kawo sifa ta mene? Al-ghadab, wato fushi. Kenan Allah yana fushi, fushi wanda ya dace da zatinsa, irin fushin Allah ba irin fushin bayinsa ba. Allah ce wa man yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mumini, sharadi ne, muta'ammidan da gangan, ya ɗauki bindiga ya harbe shi, ko ya ɗauki wuka ya soka masa, ko ya ɗauki adda ya sara, shine muta'ammidan.
Allah ce fa jazaohu jahannam, mu kuma shi ce wutan jahannama. Kai tsaye shi dan jahannama ne. Khalidan fiha, Allah ce zai dawwama a cikin wutan jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah yayi fushi gare shi, wato Allah bai san shi. Wa la'anahu, Allah ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, Allah ce sannan ya masa tanadin azaba wanda ta kasance mai girma. Da haka kashe mumini, kashe musulmi yana cikin manya-manyan kaba'ira. Manzo Allah ce la zawali duniya ahwanu inda Allah. Wato Allah ce, manzo Allah ce duniya ga baki ɗaya ta gushe. Wato a ruguzawa Allah duniya ga baki ɗaya, a ruguza sama da ƙasa, komai a lalata shi a duniya, Allah ce shi yafi sauƙi sama da kashe musulmi ɗaya. Mutum ya kashe musulmi ɗaya a gurin Allah, girman laifin gware ya ruguza duniya ga baki ɗaya. Wani hadisin manzo Allah yake faɗa, duk da hadisi akwai makala, akwai wanda suke dan raunana shi. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya taimaka kan kashe musulmi mumini, walau bi shatri kalimatin ko.